Wannan addu'ar in ka yi ta a take yanke, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai biya maka buƙatarka. Wannan addu'a ce da aka same ta daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan addu'ar, addu'ar ijaba ce. Masu fama da matsala ta ijaban nan, mutum kaji ya ce, "Malam, ko ba ni da ijaba?" A ai ijabar, malam, a gurin Allah take, Allah ne yake karɓa ai. To saboda haka za mu yi bayani yanda kaifiyar aikin take. Kafin mu yi bayani, 'yan uwa masu bibiyar mu, duk inda aka samu sirrin a taimaka a yi wa al'ummar Manzon Allah sharing. Sannan a duba a comment, akwai link da muka ajiye na WhatsApp channel wanda za mu ajiye wannan addu'a a rubuce, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Sai a je a duba a karanta ta. Duk da dai za mu karanta a nan ɗin, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Masu buƙatar magani cibiyar mu ta Albayan Herbal Medicine za a iya yi mana magana akan lambobin mu na WhatsApp. Sannan muna gabatar da karatu akan ilimin falaki. A duba a comment, akwai link da muka ajiye na ajin da muke gabatar da wannan karatu, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah, wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Na'am, za a yi kyautata alwala. Idan aka kyautata alwala, sai a yi sallah raka'a biyu, a Fatiha ƙulhuwa, Fatiha ƙulhuwa. Idan aka yi wannan sallah, sai a yi maftahul amal. To shine sai aka ce innahu kana ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wannan addu'ar ba zai tashi ba sai Allah subhanahu wata'ala ya biya masa buƙatarsa. Idan ka karanta ta, ba za ka tashi daga gurin ba sai Allah ya biya ma buƙatarka. Za ka iya karanta ta ƙafa 7 ko 21 ko kuma abin da ya sawwaƙa. Ga ta addu'ar kamar haka, sai ka buɗe hannunka ka ce, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa antal hannan badi'us samawati wal ardi ya zul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Wannan ita zaka karanta, malam, sau 7 ko 21 ko kuma abin da ya sawwaƙa. Wallahi duk girman buƙata ka yi wannan, la shakka mujarrabin ne sadidan, la shakka, wallahi tallahi billahi, in kai wannan zaka ga ijaba alfarman manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi wannan addu'ar. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-hannan badi'us samawati wal ardi ya dhil jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allah subhanahu wataala ya datar da mu baki ɗaya. Masu son ganin addu'a a rubuce, a duba kamar yadda muka yi bayani tun a farko, akwai link na WhatsApp channel, sai a shiga a duba ta insha Allah. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Allah sallam na barku lafiya.